Idan babanka ya kalle ka ya ce, "Muhammadu, Allah ya maka albarka, ka haifu, Allah ya baka masu maka," iya nufin yayi mai da kai, ya yadda da kai. To by implication shine Allah ma ya yadda da kai. Idan babarka ta ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya baka masu maka, Allah ta'ala ya kula da bayanka, wane na gode, ka haifu," to iya nufin ta yadda da kai ne. Wannan saƙon da yake gaya maka shine to automatically da ikon Allah, Allah ya yadda da kai kai ma. Saboda me? Saboda yaddar Allah na cikin yaddar iyaye, fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Ba zai yi iyayenka suna zaune ba, babanka Malam Muhammadu, mahaifiyarka Malama Aisha, ka zauna wata guda baka gansu ba, baka kira waya ka ji lafiyarsu ba. Kai kana da rufin asiri, ba su da abin da za su ci sai lokacin da ka ga dama. In ma ka ga miss call ɗinsu, baka damu ka kira ba. Idan ma ka kira, baka ɓata lokaci da su. Daga sun ma magana sai ka yi fushi, wai har wai yanzu ka yi fushi baka ɗaukan call ɗinsu. To saƙon da kake muke so ka fahimta shine to Allah ya fushi da kai. Su iyaye ko kuskure suka yi, ko kafi su gaskiya, ba a faɗa da su, ba a aibata su, ba a fushi da su, ba a yanke musu. Dole ka ci gaba da mu'amala da su. Kai, iyayenka nan ko ba su yadda akwai Allah ba, dolanka ne sai ka ci gaba da kyautata musu. Ba za dai ka bi su zuwa ga shirka ba, amma ko a nan ko ba za ka musu bakar magana ba. Ai idan muka duba ayoyin tarihin Annabi Ibrahim da babansa ke mushriki a wancan lokacin, ai ya ishe mu hujja. Ka duba yadda yake addressing babansa, yake magana da shi duk da halin da mahaifin ke ciki na shirka, amma za ka ga yana "Ya abati wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lil-insani kana lirrahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Dube da yake magana, ya babana, ya babana, me yasa kake bautawa abunda bai ji, bai gani, bai amfanar da kai da komai? Ya babana, wani ilimi ya zo mini wanda bai zo maka ba. Bai face kai jahili ba ne, wani ilimi ya zo mun, kai baka da shi. Ka duba iya hikimar magana da tausasawa. Fattabi'ini, ka bi ni, da ikon Allah zan shiryar da kai hanya madaidaiciya. Ya ƙara cewa, ya babana, kar ka bauta wa shaidan, saboda shaidan ya kasance ga Allah mai rahama mai sabo ne. Ya babana, ina tsoron kada azaba ta same ka gobe kiyama. Na'am, ina tsoron kada azaba ta shafe ka gobe kiyama, ka zama waliyin shaidan. Wannan shine aya ta 41, 42, 43, 44 zuwa ta 45. Sai ce qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Kai Ibrahim, kana kin allolina? La illam tantahi la arjumannaka. In baka daina kiran Allah nan ba, zan jefe ka. Amma duk da haka Annabi Ibrahim bai bakar magana ba. Tarbiyyar da muke koya a nan, idan Annabi Ibrahim zai zauna da mahaifi mai bautan gunki, amma bai ce masa mushriki ba, bai zage shi ba, bai aibata ba, kuma iya ya abati, ya abati, ya babana, ya babana, ya babana. Me yasa zaka kaurace wa babanka ko mamarka? Me yasa zaka yi fushi da su? Don haka Allah ta'ala ya nuna mana, kuma hadisi ya nuna mana, ridar rabbi fi ridal walid, yaddar Allah tana cikin yaddar mahaifi ko mahaifiya. Wa sakhatun rabbi fi sakhatil walid, fushin Allah kuma yana cikin fushin iyaye. Ai mun ga hadisi da muka karanta na Uwaisul Qarini, sayyidu tabi'in. Ka duba fa Uwais, hadisin iya Muslim, hadisi na 2542. Uwaisu fa tabi'i ne, ba sahabi ba. Ya rayu da manzon Allah, maimakon ya samu iko ya zo ya ga annabi ya zama sahabi, bai samu iko. Me yasa? Saboda mamarsa na bukatansa, ba zai iya barinta ba. Har annabin Allah ya zo duniya ya koma ga Allah, Uwaisu bai gabu da shi ba.
Kuma suna zaune a cikin jazirar Larabawa. Bai yi sallah bayan manzon Allah ba, bai yi hajji da shi ba, bai fita filin daga da shi ba, amma duk da haka Annabi wa sahabbai wasiya: Uwaisu zai zo, kai Sayyidina Umar, in ka gamu da shi ka roƙe shi ya roƙa maka Allah ya gafarta maka. Mutumin da ya rayu da Annabi, bai yi sallah da shi ba, bai yi azumi a waje ɗaya da shi ba, ba su yi aikin hajji tare ba, amma Sayyidina Umar aka ce ka roƙi Uwaisu ya maka addu'a. Uwais bunu Amir bunu Jas bunu Malik Alqarani Almaradi Alyamani, mutumin Yaman ne. Shine Annabi ya ce lau aqsama ala Allah la abarra. In yayi rantsuwa ya ce Allah zai yi kaza, don Allah ya barrantar da rantsuwar, sai Allah ya sa abun ya faru. Amma bai rayu da Annabi, bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, iya cikin tabi'ai, amma sahabbai na miƙa ƙoƙon bara ya musu addu'a. Me dalili? Saboda biyayyarsa ga mahaifiyarsa shine dalili. Annabi ya ce huwa barrun li ummihi li walidatihi. Annabi ya ce mai nagarta ne da biyayya ga mamarsa. Akan wannan biyayyar da nagartan ya hana ya zo masallacin Makka ko Madina ya sallah da manzon Allah, ya hana ya zo Makka su yi hajji tare zamani ɗaya, ya hana ya zo ya raka shi Badar ko Uhudu, iya kula da ita. Amma duk da wannan rashin zuwa ya yi sallar da shi ko aikin hajji ko fita filin dagan bai rage daraja bal sai ƙara daraja. Don me? Don ya tsauna yana hidima ne wa babarsa. Sai darajarsa waɗanda suka je filin dagan suka yi hajji da fiyayyen halitta, suka yi sallah a bayansa, suka koyi ƙur'ani gaba gare shi, su suke roƙon Uwaisu ya musu addu'a. Saboda me? Saboda ya shagaltu da mahaifiyarsa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa mahaifa a rayuwa ko bayan rasuwarsu. Al-Hassan ibn Abil Hassan al-Basri rahmatullahi alai yana cewa muntahal qati'a ay yujalisa rajulu abahu inda sultan. Ɗebe tsammani